A satin da ta gabata.
Ku biyo mu don ganin yadda Mai Dawa zai yi artabu da aljanu wajen ɗiban magani, yayin da Joni Joni ya ɗauki Mazari suka tafi neman maciji.
Ban taɓa ganin macijin da ya yi girman wannan macijin ba.
Babu abin da ya isa ya maka matuƙar kasa Allah a ranka.
A ƙarya kake.
Nan da kwana 2 za mu ga yadda za a yi.
To ko akuya wannan igiya za ta ɗaure bare maciji.
Barin garin nan zan yi.
Kai, amma muna tafiya kawai in wai ga sai in gaba ka.
Yanzu ma da haka tana nan na baro ta bata cinye ba.
Ka ganta ido da ido?
Kwarai da gaske.
Sai aka yi yaya?
Na tafi gida kawai na ga maciji jim a tare a zaure, ya cika min zaure. Dan Allah shine na zo wurinka mu je ka taimaka ka kashe min shi.
Bari in baka shawara, ka zo mu je ɗaki na, in Allah da ba abin da zai faru.
Shiri ne da ya ƙunshi abubuwan al'ajabi. Idan baka yi subscribe ba, hanzarta ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don ci gaba da kallon shirin kyauta.
Kai, inna lillahi, inna lillahi.
Ai ina tabbatar maka da ka kashe mun macijin. Haba. Ai na dinga kiran ka da jarumi kenan.
To in ban da ma ka tsaya min dile, da yanzu na gama yin wasan kura da macijin nan.
Ai abin da nake so kenan.
Mu je kawai. Kaji ɗan iska. Kaji ni Joni Joni zai zo ya ɗauka wai in je kashe mai maciji. Wannan macijin lokacin da muka gan shi da Mai Dawa ba ƙaramin gudu na ci ba, billahi lazi. Macijin da har yanzu ni kaina ban da tabbaci akan shi, ban san wani irin maciji ba ne. Kai bari in juya kar a zo ya ga bai ganna ba ya kona.
Ai Mazari, tun da nake ban taɓa ganin macijin da ya yi girman wannan macijin ba. Amma na ji ina ta magana kai shiru. A to kuma ina Mazarin ya shiga ne? To ya zama dole in koma. Ƙila ina tunanin Mazar mantuwa ya yi bai gaya min ba. Amma muna tafiya kawai in wai sai in gaba ka. Dole dai wajen Mazarin nan haka nan zan koma, tunda ni da na je muka yi magana da shi ya biyo ni tiryan tiryan za mu je ya kashe maciji. Wai wannan surutun da nake yi na banza da wahima me amfanin shi? Ai ya kamata in bi shi, in je in tararayo shi, in dan shashago shi, in dan tattallafo shi, mu je ni ma ya tallafa mu ya kashe mu wannan maciji. Haba, wannan masifa da mai kama kawai ne abin da zai ya kamata in bi shi duk kai ko ba gida ya je ba ma, ko ma ina ya je sai na bi shi.
Haba. Na yi mamaki da na je ɗebo maganin da yake ɗebuwa. Ashe na manta da wasu kayan aikin ne a gida. Kaga ya zame man dole in kwaso su in koma dajin nan in ɗebo maganin nan. Duk da na san na sha wuya sosai. Amma kafin in koma ya zame man dole sai na nemi yaron nan Tambo a garin nan. Daga karɓan bashi 2,000 daga gobe gobe nan. Wata 2 kenan da wani abu.
Gashi yanzu na waye gari aljihuna ban da ko sisi. 500 da nake takama da ita a daji wurin gudu saboda bala'i, can na yar da ita ban sani ba. Kai. Kawai in muka ido biyu da Tango, cire mai hannu zan yi ko kafa a madadin kuɗi na, ba zai dasa wahalar da ni saboda 2,000 ba, ba zai yiwu ba.
Ni buzu ni saƙi, Qur'ani ko kana nake magani sakalin yaro.
Yanzu ta haka nan duniyan nan take. Kana da 'yan uwa da abokai, da zaran wani abu ya same ka, kowa sai ya watsa ya barka. La ilaha illallah. Yanzu babu inda zan je kenan a taimaka mu. La ilaha illallah. Kai. Wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa.
Joni, Joni. Joni, Joni, lafiya?
Ina fa lafiya.
Ka samu mai dawa kuwa?
Wani mai dawan? Na samu mai dawa. Na samu mazari. Amma duk sun ƙi su taimaka mu. To ni na rasa ma yaya zan yi da wannan al'amari. Wallahi duk sun ƙi su taimaka mu.
To fa. To ai dama mazarin nan.
Ina yake?
Ga ina.
Mazari! Yau.
Joni, Joni!
Mazari! Ya za ka yi min haka? Ni da na je gidanka don ka taimaka mun. Kawai sai in neme ka rasa.
Ko jama'a ba ku koma gidan ba tun daga lokacin.
Ni ba, me zai kai ni gida?
A'udhu billahi.
Me zai kai ni gida?
Ai na riga na gama da shi. Ai lokacin da ka gama ka ganin ɗin nan ba. Ai zuwa na yi na ɗauki macijin nan, na ɗaure shi da igiya, na tara shi bayan gari. Na tara mai ciyawa da itatuwa, na kunna mai wuta. Ai tuni yana lahira.
Yanzu kana nufin a ƙofar gidan Joni Joni ba macijin nan?
Babu shi.
Ka dai zo mu je, hankali na zai fi kwanciya.
Ina da wani uzuri. Mahaifina ya aiko yana son gani na, ban je ba. Wallahi sai da ganku yanzu na tuna. Ai tun da na ce muku na gama da macijin nan, ku je kawai. Na riga na gama da shi.
In muka je zan fi samun natsuwa a cikin zuciyana, domin ni kaɗai na san irin tashin hankalin da na gani.
Ka kwantar da hankalinka, ka je gida, babu komai. Ga shinge nan, ku je ku duba, in kun gan shi ne ku zo ku gaya min. Zan koma, mahaifina tun da ya ce yana son gani na, in bai gani ba akwai matsala.
Ni fa har yanzu gidan nan tsoro yake bani, in ba da kai ba ba zan iya koma ba. Dama na sa an yi min wani sabon ɗumame. Ban samu daman shiga na jibge shi ba saboda macijin nan, amma yanzu tun da mazari ya kwashe shi, to da kai za mu je mu jibgi wannan ɗumame. Da haka kawai mu tafi. Yawwa.
Kamar ka san ni masoyin ɗumame ne.
To shi ke nan, ba damuwa.
Yawwa.
Na wanda aka yi wasan mu ya haukace ko wanda aka lalata kan kafa baya iya tafiya, wai aka yi makurciya ya bi duniya, muna kai sihiri yanzu take. Muna da ƙaiƙayi kuma kan mashekiya, ko da makiyanka sun fi yawan mutanen Kano ne, in ka anshi wannan maganin da izinin Allah ka fi ƙarfin duk wani ɗan adam ko aljan. Ko da mara lafiyan yana cizon sama ko yana tafiyan kaguwa, muna saita shi da daidai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai magani? Ai tun daga can nake jin tallanka. Burina na fi kowa suna a garin nan, duk inda na ratsa a riƙa tsorona.
Wannan shi ya fi komai sauƙi.
Amma wani mutum ƙwara ɗaya ya hana ni cimma wannan burin.
Malam, kana ɓata min lokaci, me kake so a yi masa? Ita shi kake so a yi ko ku a haukata shi?
Eh, mai magani, kawai abin da nake so shine mai dawa a hana shi zaman lafiya. Duk inda yake ya zama yana cikin tashin hankali. Ya ji gara ma ya mutu, ya fi mai sauƙi.
Ka ga wannan maganin?
Eh, na gan shi.
Ka samu gindin bishiyar kuka ko rimi, ka kalli kudu, sannan ka yi zaman yan boye, ka rufe shi a tushen.
To.
Sannan bayan ka binne shi, akwai karatun da zaka karanta.
To.
Nan zaka ce baki baki jagabe kwalwayo so uku.
Baki baki jajabe kwalwayo, baki baki jajabe kwalwayo. Eh, na riƙe.
Kana faɗi so uku, za ga aljana ta fito, za ta tambaye ka kamar dukkan bukatanka.
Me abin sadaka?
20,000.
Amma dan Allah, dan Annabi, ina roƙon arziki. A rage min wani abu.
To shin aikin arziki za ka yi da shi? In kana so, in ba magana ɗaya ba da 10,000. In babu, ba ni magani nan ƙara gaba.
Shikenan, na yadda. Bari in baka. Yawwa, gashi ka gansu nan? Su kenan dama a jihun.
Ya haka ka ƙirga mana.
Ai tun da ka gana su a hanci na ƙirga sun kai, da ba su kai ba, ba zan sa jihu ba.
To, ikon Allah.
Amma dai a kiyaye.
To, na gode. Na gode. To, Allah sarki. Gaban Allah, wai ina bashi kuɗi ya ƙirga bai ƙirga, wai na ga ya sa an ce wai ya gama kirgawa. Ko da ke wayannan mutanen hatsabi bai ne, kowa da Allah da bai wanda Allah ya bai. Ai tunda na samu maganin nan, hanzartawa zan yi in je daji in je in binne wannan maganin. Mai dawa, mai dawa, mai dawa, ya kwana kai ya kare. Da dai ba zan ce kwanan shi ya kare ba. Na fi so. Wa alaikum salam. Mai dawa. Ya gida?
Lafiya lau.
Sai godiya.
Gaba ɗaya ba na ganin.
Wallahi mai dawa, ayyuka ne suka min yawa, shi yasa.
Amma ya kamata a ce kana ɗan fitowa, tunda ka ga ana samun namomin na da wannan. Ya kamata a ce kana fitowa, muna ɗan fita. Ka gobe za mu je dajin shuwaka. Ya kamata a ce ka fito, mun je dajin nan an fafata da kai. Ta Allah kaɗai san gawa fari. Sabida ko da na mutu a ce kan gaje.
Mai dawa, kamar yadda na gaya ma, ayyuka ne suke yi mun yawa yanzu. Amma insha Allah gobe ka ce ko?
Kawai in ka shirya dai ka zo mu je. Ni bari zo je can.
Zan zo in Allah ya da.
Shikenan.
Zan same ka a gida. Gobe tun da safe.
Let's go!
Ka ji wawa sakarai. Ni ne zaka ce in zo in bi ka dace farauta. Bari ni sauri in je in binne wannan maganin. Mai dawa. Wallahi sunanka sai dai tarihi wallahi.
Aikin banza, aikin wofi. Kawai mace bata ta yawwa, ga plantation, ga plantation. Allah ya taimake ni ban yi nisa ba. A ce wai mace bata tashi haihuwa ba sai da tsakar ranar nan ana fama da wannan abubuwa.
Yawa, ga bishiyar kuka. Dama ya ce mai in samu bishiyar kuka ko tsamiya. Billahi lazi, mai dawa, kashin ka ya bushe. Yawa, cewa in yi zaman yan bori ko sannan in binne. Bari mu gani. Wallahi. Kaman ba haka suke ba, ka zo in binne a samu matsala. Bari dai in tashi maimaita. Ai, kuma wallahi gashi akwai zafi. Ai, bawa. Amma haka nan zan daure wallahi. Yawa, bari mu gani ƙara jarabawa. Yawa, bari mu binne shi. Yawwa, sai abin da ya ce in ce. Cewa ya yi in ce, kai, kamar na manta karatu. Yawwa, na tuna, na tuna. Baki baki jajabi kwalwayo. Baki baki jajabi kwalwayo. Baki baki jajabi kwalwayo.
Muna maka barka da zuwa don nima aiki. Mun san buƙatar ka.
To, to, to.
Za mu bi ta kowace hanya don ka fi mai dawa suna a garin nan. Amma fa muna da sharaɗi.
Ina jinki. Ki faɗi dukkan sharuɗan, ba ma zai gagare ni ba.
Za ka riƙa kawo mana bakin akuya ko rago duk sati. Idan ka saɓa mana, za mu saɓa maka.
Zan iya.
Tashi ka tafi da baya baya. Mun ɗaga ma ƙafa na sati 2. Kar ka ƙara dawowa nan sai ranar da ka cika sati na uku. Ranar ka fara zuwa mana da alƙawarin da muka yi da kai.
To, in fita da baya baya ko?
Tashi ka tafi da baya baya.
Yawwa, zan yi. To shikenan, na gode. Yawwa. Kai, ko dai macijin nan, aljanan nan ce take rikida ta zama wannan macijin da ya buwaye mutane a garin nan. Ko dai wani abu ne daban.
Gashi na manta abin da mai maganin nan ya faɗa, ya ce in faɗa lokacin da nake so aljanan ta fito. Ko ma dai menene? Duk yadda zan yi, zan yi in tuna kafin jibi, tun da jibi zan kai ma aljanan alkawarin da muka yi da ita.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mutane na.
Ah,
Ya kwana biyu.
Alhamdulillah.
Wannan shine kakan na da nake baka, nake na daɗe ina baka labari. Jiya ya zo, to zai koma yau, sai nake bashi labarin abubuwan da suke faruwa. Ya ce to kafin ya wuce bari ya biyo ma. Ya zo ku gaisa. Eh.
Baba, sannu da zuwa.
Barka dai dan baba.
Ya gida?
Ya gari?
An zo lafiya?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu kuma?
Lafiya lau.
Ya kujiba kujiba. Duk da dai na ji abin da ke faruwa cikin garin nan.
Wallahi baba.
Ya bani labarin kai abokin shi ne sosai ba kaɗan ba.
Haka ne.
Yawa, dama jiya na zo, yau nike so in koma. Na ji ya ce ma akwai macizai da ke takura ma al'umma cikin garin nan. Duk ina so in koma in je in nemo magunguna wanda za a zo a nemi abubuwan nan a sayan da za a yi masu.
Allah sarki. Baba.
Na'am.
Godiya muke.
Barka dai.
Yau za ka tafi ko?
Yau zan tafi baba, wai dan baba.
Masha Allah.
Yawwa.
Tafiya kenan za a je a saka moto.
Ai mu ba mu hawa mota ai. Mu tahiya in ta kama nan da Maiduguri ai tahiya muke, mu hawa mota ai ba ta tahiya, saboda haka ni na tahi yaro.
To shi kenan.
Yawwa.
Bari ɗan taka muku ko?
Yawwa.
To. Eh. A duk da na manta mai gida yana son gani na.
To,
A sauka lahiya baba.
Banda kirire ta banza. Garin na mu da tun kakannin kakanni.
In dai yadda mai dawa yake bin labari haka kakan nan nashi yake. To billahi lazi kakan nan nashi in ya dawo, duk yadda zan yi zan yi in tuna abinda mai maganin na ya ce in faɗa in ina so aljannan na da fito. Billahi lazi kakan nan nashi sawa zan yi a sheƙa da shi lahira. Ina ganin kawai shi ne mafita, amma in ya dawo garin nan, tab! Har ma in tashi a layin nan kar a zo mutane suna ji. Allah ya kiyaye.
A sati mai zuwa.
Allah ya sa harbin farko a same shi a ido.
Ka ba shi abin shi kawai mu wuce.
Nasara ta fara samuwa kenan.
Injuwa yana ce yana shiryawa zai koma ɗibo maganin.
Dole zai kwana zuwa tashin ba zai yiwu ba.
Wanda nake ce maka an sace mun daga na ɗaya fitsari. Dan haka baka da gaskiya.
Babu abin da zai hana ni da aika da tambo lahira.
Ko ka manta sunana Danko?
Kana jin abin da yake faɗa?
Ka tsaya na ce maka ka tsaya, ka tsaya, kwantar da hankalinka.
Idan na shiga dajin nan ko da bala'i, yau sai na ɗebo magani.
Mazari, wallahi wannan jakata ce, ba na abu na.
Ga jakan nan na aje. In ka isa ka ɗauka.
Billahi lazi ai indai jakanka ne ka ansa abanka.
Idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu,
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sake su.